Ma ba'd, in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce kamar yadda dai Sayyidi ya gabatar ya kuma tabbatar, za mu yi ma juna tambihi a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Ruhul Adab. In ba mu manta ba, mun tsaya inda Shehu radiyallahu anhu ya yi mana nasihohin da muka karanta a wancan sati, inda Shehu radiyallahu anhu yake cewa wato ainihin ya kai muridi sadiki wanda yake neman saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce ka yi ƙoƙari ka rumtse idonka daga barin dukkanin aiboban mutane, ka gafala daga barin aiboban mutane. Ana yi ka nuna baka sani ba, ana yi ka nuna baka ganewa, in ji Shehu radiyallahu anhu. Ya ce bayan nan kuma ka yi sadaka da wato ainihin dukiyanka, kuma wannan sadaka ɗin ya zama liwajhillahi, ka yi shi dan zatin Allah, ba dan a gani a faɗa ba, ba dan wani abu ba, ka yi dan zatin Allah. In za ka yi sadaka, kada ka zama masu sadakan zamani, ana yin sadaka ana ɗauka, ana ɗaurawa a TikTok da sauransu. A'a, kawai kai dai in za ka yi sadaka, ka yi sadaka don zatin Allah, ka ɗauka kuma sannan kuma ya kasance da dukiyanka tsantsa na halal, ba ka je ka yi rikita rikita ka zo ka gina masallaci. Wannan inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Ubangiji mai tsarki ne da tsafta, baya karɓa baya ansa sai abu mai tsarki da tsafta. To ‘yan uwa masu girma, Shehu radiyallahu anhu ya mana wannan bayani mai daɗi cewa me mu yi ƙoƙari mu riƙa yin sadaka da ɗan abun da Allah ya ba mu na wato ainihin ba na wato ainihin kwashe-kwashe ba. To sai Shehu radiyallahu anhu ya ci gaba da ce mana ka kasance kana ziyaran ƙabarin musulmai, ka riƙa ziyartan ƙabarin musulmai, ka je ka duba ka kalla, kamar dai abin da ya faru da mu, abin da ya faru irin wannan rana a ƙasanmu. Ka duba wanda jiya shi ne ƙasan take tafin hannun shi, ga shi nan yanzu ƙasar ta haɗiye shi. Yau kam a cikin ƙasar za a kwana, sai abin da Allah ya yi. Muna fata Allah ya sa mu shiga a sa'a, kuma Allah ya sa mu shiga cikin lumana da aminci, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In mulki kake taƙama da shi, ka je maƙabarta ka kalla, za ka ga ga masu mulkin nan a zube a ƙasa, ba su da tacewa sai abin da aka yi da su. Idan kuɗi kake taƙama da shi, satuttukan da suka wuce ko satin da ya wuce, ɗaya daga cikin wa'anda inda dukiya na siyan rayuwa da ya siya rayuwar mutum sama da 1000 ya ƙara a nashi, amma kuma gashi nan ya tafi ɗin, kuma ya tafi, tafiyar ta tafi, ba wanda kuma yanzu zai ce maka ya ƙara ganin shi, sai dai abin da Allah ya yi. Yana cikin wani hali, Allahu ta'ala a'lam. Allah ya sa dai dukkanin musulmai suna cikin halin alkhairi. Allah ya gafarta ma dukkanin musulmai, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu radiyallahu anhu ya ci gaba da cewa sannan la tahlifan illa idza qayyadta. Wannan karatun wancan ya ce kuma kada ka yi rantsuwa, ya kai muridi, kada ka ce wallahi tallahi sai na aikata. A'a, sai ka ƙulle shi, ka dabaibaye shi da cewa insha Allah. Har muka kawo kisan mai insha Allahu, insha Allahu. To ala ayyi hali dai, Shehu radiyallahu anhu ya ce to dafin daɗi ƙarewa. A nan dai wannan nasiha da na ƙulla zan yi ma 'yan uwana Tijjanawa a nan ya kawo ƙarshe, in ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce wato ainihin wannan.
nasiha ɗin na rubuta shi ne, Shehu zai ba mu date ɗin da ya rubuta wannan littafi. Ya ce fi ami wato ainihin lisnaini wal arba'ina. Ya ce na rubuta shi ne a shekara ta 240. Sai ka ce 42, sai ka ɗauki biyu, sai ka ce ga 40 kuma, ba da thalasi ashiratin ma'ina, bayan kuma 10 so 13, bayan 10 so 13. To in ka lissafa, wato in ka lissafa ga 42, ga 10 so 13, zai baka nawa kenan? Zai baka 1342, 1342. Shehu radiyallahu anhu ya rubuta wannan littafin wato ainihin a wannan shekara, hijira yana 1342 radiyallahu ta'ala anhu. Shehu radiyallahu anhu ya ce sammaitu dhan nazma bi ruhil adabi, na sanya ma wannan nazami da na yi, wannan waƙe da na rubuta na nasiha da na yi wa ‘'yan uwana, na sanya masa suna ruhul adab, wato ruhi na ladabi, lima hawa min hikamin wa adab, na daga abin da ya tattaro na hikinkimu, hikimomi. Na tabbata wa'anda suka bi karatun nan namu tun daga farko har zuwa nan sun ji hikimomin magana kala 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 daga maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wa adab, da kuma ainihin iya zance. Na daga abin da ya tattaro na hikimomi da kuma iya zance. Maulanmu Shehu radiyallahu anhu ya ce mazigan mu'taziran inda zawil albabi. To wannan dai littafi da na rubuta abun wato ainihin ba da hanzari ne ga ma'abota hankali. Yana miƙo hanzarinsa Shehu radiyallahu anhu ga ma'abota ilimi. A nan zawil albabi shine malamai. Ya ce wannan littafin ɗauke hanzari ne ga wanda ya kasance wato ainihin malamai. Wato in kun duba to ku yi uzuri. A cikin tawadi'un Shehu yake gayan wannan, ya ce ku malamai in kun duba wannan littafi to ku yi uzuri. Wa munshidan, da wannan ne ma nake karanta, nake rera ƙaula fatan andabi, wato ainihin zancen wannan saurayin nan sadauki, shine Malam Abdulrahman mai Akhdari. Shi gaba ɗaya gaba ɗaya shekarun shi a duniya 21 ne. Saboda tsabar wato ainihin karatu da rubuce-rubuce ya kasance wato ainihin ya ƙaura ya tafi izuwa ga daji, sai ya kafa khaima haka. To a saman khaiman, da yake khaiman wato da itace ne aka yi da kuma ganyayyaki a sama. To idan ya yi rubuce-rubucen shi na littafi sai ya ɗaura a saman khaiman. Saboda yawansu yawansu yawansu, yana cikin rubutun littafin Akhdari wannan khaiman ya rikito masa ya ɓalla masa wuya, Allah ya masa shahada a wannan lokacin. In mun duba za mu ga littafin Akhdari na Malam Abdulrahman, wanda Shehu zai faɗi zancen shi a nan gaba. Ya ce wato a ƙarshe cewa wa yarji'u ilaihim, wa yarji'u ilaihim ko shine ƙarshe. Kaga yana tsakiyar magana ne ya ce wa yarji'u ilaihim, to shi wa raja'a ilallahi, sai ya koma zuwa ga Allah. Eh, shi sai ya lallaɓa, ya ce wa yarji'u ilaihim, sai shi kuma raja'a ilallahi. To Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya ƙara kusanta shi da rahmansa. To sai Shehu radiyallahu anhu ya ce to zan karanta muku zancen shi. Ya ce mene?
Ya ce walibani 21 sana ma'ziratun maqbulatun mustahsana. Ya ce ma'ziratun, akwai tsananin hanzari, maqbulatun, wanda ta kasance karɓaɓɓa, mustahsana, kuma kyakkyawa, abin kyautatawa, libani 21 sana, ga aikin wanda ya kasance ɗan shekara 21. Ɗan shekara 21 idan ya yi aikin alkhairi, to malamai masu hankali, ma'abota hankali, in suka kalla ko da sun ga wani abu za su yi uzuri saboda an san ya yi ƙoƙari. Shekara 21 kamata ya ce a same shi a filin ball ana ta ƙwallo, ko ana ta ƙwallo, ana ta kaza, ana ta kaza. Shekara 21 kamata ya yi ba a gama ɗan yawon wato ainihin layi ba, ba a gama abubuwa ba, ba a gama kaza ba, ba a gama kaza ba. To amma musamman ma in ba a bi tarbiyya da yadda Manzon Allah ya tsara a yi tarbiyyan ɗa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ainihin in Allah ya azurta ka da ɗa, la'ibhu sab'an, ka yi wasa da shi shekara 7, a dinga mai ɗan maliyo maliyo, ɗan maliyon baba, ana jefa shi sama. Ko kuma ka mai ta iyayenmu, ana mai zikiri ana jefa shi sama, ko ana ɗan mai wasa yana dariya shekara 7. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to addibuhu sab'an, to daga nan kuma sai ka ladabtar da shi shekara 7, kaga in ka haɗa an samu 14. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sahibuhu sab'an, daga wannan bakwai ta 14n sai ka abokance shi shekara 7. Sai manzo Allah in ka haɗa zai baka shekara 21 kenan, adadin shekarun Shehu radiyallahu anhu da ya rubuta wannan littafi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga wannan shekara 21 ɗin to ka saki ragamansa zuwa ka miƙa wa Allah lamarin kula da shi. Dan in dai aka yi ma mutum wannan tarbiyya bakwai bakwai ɗin nan sau uku, manzo Allah yana da tabbacin cewa cikin ikon Allah ya zama shugaba wato ainihin nagari. Malamai suka ce me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi wasa da ɗanka shekara 7, ko kuma ki yi wasa da ɗanki shekara 7, ko ɗiyarki shekara 7? Malamai suka ce abin da ya sa shekara 7 ɗin farko Allah subhanahu wa ta'ala yana halittan shi ne da wato ainihin ɗabi'a na biri, ɓanna, ya hau wancan ya ɓarar. Shi dai kawai duk abin da ya gani a sama babban burin shi ya faɗo ƙasa, duk abin da ya gani a tsaye babban burin shi ya kaɓar da shi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka mai wasa. A cikin wasan nan da zaki da shi zaki koyar da shi daidai da abin da ba daidai ba, zaki raba shi da wannan ɗabi'a na biri ɗin, ɗabi'an ɓanna. To daga nan sai ɗabi'a na biyu, bakwai na biyu, ana jarraban yaro da ɗabi'an kare, haushi, rashin son baƙi, raina manya da sauransu. To idan sai manzo Allah ya ce to a wannan lokacin addibhu, ka ladabtar da shi. Idan kana mai ladabi, kana mai wato ainihin kana kwaɓa masa, bari, yi, bari, a wannan lokacin manzo Allah har ya ba da daman cewa idan bai yi sallah ba a dake shi, amma dukan da ba zai kangarar da shi ba. To haka, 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 haka. To idan Allah ya taimake ka ka raba shi da ɗabi'ar kare, to sai bakwai na uku, shi kuma Allah yana jarraban dukkanin ɗan adam a bakwai na uku da ɗabi'an jaki, girman kai, sha'awa, rashin kunya, jin kowa bai isa ba sai shi kaɗai ya isa. To sai manzo Allah ya ce to a wannan shekarun kuma ba abin da zai maganin wannan ɗabi'an sai kai ubansa da ya tabbata cewa ka fi sa, to sai ka zama abokinsa. Me abokinsa? Kafin yayi bacci ka tabbata ka ga wani hali ɗanka yake ciki. Yana tashi da asuba ya zama da kai zai fara haɗa ido.
Menene ma'anan da kai zai fara haɗa ido, kai za ka fara tashin sa sallan asuba? As-sala, as-sala, audi, audi, a tashi. Ka riƙe wato ainihin hannun ɗan bawan Allah ku tafi, ko ka sa shi gaba, ko kuma ya bi ka a baya, ku tafi masallaci. Kuna dawowa, abun nan da kake yi bayan sallah ku yi tare. In kuka gama, inda za ka tafi, in kasuwa ne, ku tafi tare. In makaranta yake zuwa, ka tabbata ya tafi makarantar nan, ma'ana ya zama abokinka. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idan aka shekara 7 ana wannan, to daga nan ka saki ragamansa kawai. Eh, an san ya riga ya zama shugaba. To kaga Maulan mu Shehu radiyallahu anhu da Malam Mai Akhdari gaba ɗaya sun zama abin da suka zama ne a wa'annan shekarun da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tsara. To kaga haka idan ka dinga bi, ka dinga bi, ka dinga bi, za ka ga dukkanin shugabanni manya-manya bayin Allah sun riga sun yi fintin kauni a cikin wa'annan shekaru 21. In mun duba Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, a shekarun shi na farko 7 ya haddace Ƙur'ani. 7 na biyu, Maulan mu Shehu radiyallahu anhu ya samu ilimin fiqhu da ilimin Ƙur'ani. A 7 na uku, Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya shiga cikin neman ilimin tasawuf da sanin Allah. To kaga kenan har wa yau in baka yi ƙoƙari ka kasance abin da ka kasance a cikin wa'annan shekarun ba, wato daga haihuwa zuwa 21, to ka sani fa haka mutum zai ci gaba da rayuwa haka ne, bai san ina ya dosa ba. A shekara 21 ne ake samun abin da ake samu, kamar yadda Manzo Allah ya lissafa, kamar yadda kuma in kana da hankali ka duba dukkanin wanda ya ci gaba, ya samu ci gaba a cikin rayuwansa, za ka ga a wa'annan shekarun ne ya zama abin da ya zama. Allah ya sa mu dace. Sauran shekarun sai dai kawai a dinga samun ci gaba da istiƙama da samun wato ainihin haske akan abin da ake. Amma likita yana zama likitan shi ne tun a shekara 21. Ɗan kasuwa yana zama ɗan kasuwan shi ne tun a shekara 21. Malami yana zama malaminsa ne tun a shekara 21. To don haka sai mu dage mu da ba mu kai 21 ba ɗin, kafin mu kai 21 ɗin mu san ina muka dosa, don a wannan shekarun ne kake sanin ina rayuwanka ya dosa. Da ka wuce shekara 21 baka da alƙibla, to rayuwanka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka su kuma wa'anda suka wuce 21, to su kuma sai su haƙi gaba. Sai su kula da zuwa 21n mutanen, wato ainihin ƙannansu, kar su bari ya tafi a banza. 21n ‘ya'yansu, kar su bari ya tafi a banza. Mu kuma da mu kai 21n ba, to Allah ya sa mu san ina rayuwarmu ya dosa kafin wato ainihin mu kai ga level ɗin masu 30. Allah ya sa mu dace. Shehu radiyallahu anhu ya ce, fanfa, ya ce, fanfa bi zan nazmi jami'al mu'minin. Ya Allah, ya Ubangiji, ina roƙonka ka amfanar da dukkanin muminai da wannan waƙe da na rubuta. Wannan nasiha da na yi wa ‘yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ka amfanar da dukkanin muminai. Ya Rabbana, ya Allah, ya Ubangijinmu, bijahi khairil mursalin, ka yi min haka alfarman fiyayyen manzanni, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, waj'alhu khalisan liwajhikal karim. Ya Allah, ina roƙonka dan alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam ka sa wannan aiki na yi shi ne dan zatinka, ya Allah mai girma. Ya ce, ya Rabbi, ya Ubangijina, ya Latifu, ya Allatifu, ya Rahmanu, ya Arrahmanu, ya Rahim, ya Arrahimu. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
Amin ya Allah. Sai dai lisanu ko an tafi can garin ne. To, Maulana Sayyidi Muhammadu Hadi za su ƙara mana bayani bisa abin da muka ji na wannan jawabai daga Maulan Shehu radiyallahu anhu. Maulana, bismillah.
Ɗan shekara 20. To, Maulana Sayyidi Muhammad Islam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara girma. Muna alfahari da ku. Muna jin daɗin yadda kuke nuna mana alkhairai cikin karantarwar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Na so tun da dama mu saurare ku, amma tunda an ce mu ce ɗin, to da faɗar ku za mu ce. Wato nakan faɗa kowane lokaci, mu masoya Maulana Shehu Ibrahim mu gode ma Allah. Wala Shehu ya gama mana komai. Sai da ya keta dajin, ya sare itatuwan, ya kashe zakunan, ya buɗe hanyar, ya shimfiɗa titi, sannan ya ce mu tafi. Shi yasa duk abu in dai ka bi koyarwar Maulana Shehu Ibrahim, to ka gama lafiya. Yanzu a karantar wanda Shehu ya mana yau, kawai ka ɗauki wurin yadda Shehu yake so ya tsara rayuwarka, wallahi ya ishe ka, ka gode ma Allah. Ka tsara rayuwanka, saboda Shehu bai son a ce ga masoyinsa a cikin wani saɓani na rayuwa. Bai so. Yana koyar mana da abu ne tun ga a matsala ta musulunci gashi yadda za mu yi, a matsala ta imani ga yadda za mu yi, a matsala ta ihsani ga yadda za mu yi. Kai a zamantakewanka da 'yan uwanka, a zamantakewanka da ahalinka, a zamantakewanka duk komai naka Shehu ya gama tsara maka. To saboda haka 'yan uwa, wallahi mu duba mu gani, mu duba mu ga abin da Shehu ke gaya mana. Ba fata muke ba idan kai kana daga cikin waɗanda rayuwan ta kasance ta tafi ba yadda ya kamata ba, to kar ka bar na ƙasa su taso ba haka ba. Bana mantawa, Maulana wanda yake shehina ya yarda ka yi wasa da komai amma ban da sallah. Sannan sai ya zamto in kana so ka ga tashin hankali, to a ce lokacin wazifa ya yi baka nan, la ilaha illallah. To a ranan tabban bulala a jikinka sai abin da Allah ya gani. Wallahi ba mutum zai iya kallon su ba. So a lokacin akwai fushi, akwai ɓacin rai a cikin zukatanmu, kai akwai ƙiyayya ma, astaghfirullah, kai akwai da na sanin me yasa na fito a wannan gida. A yau sai ka ga mu ɗin nan mu ne muke faɗa da wasu cewa ba ku zo wazifa ba. Mu ne muke ƙoƙarin mu fasa ma wasu kai saboda ba su zo wurin sallah ba. Mu ne muke ƙoƙarin mu karya wa mutum ƙafa ma saboda bai yi abin da ya kamata ba. To kun ga abin da Shehu ke faɗa musamman a ƙarshen maganar Maulana Muhammad Islada, in an wuce to kar ka bar wani ya wuce kai baka gyara shi a haka ba. To inda mu ba a yi mana wannan ba, da mu yanzu ma ba za mu yi haka ba. Su ma na ƙasan ba za su yi haka ba. Su ma na ƙasan ba za su yi haka ba. Kullum abin da Shehu ke so a tafi a seti, a tafi a tsari. Sannan abin da Maulana ya gaya mana na cewa ka nuna girman kai, ni na isa, ni ne na iya, ni ke gaba, ni ke sama. Allah ma baya son wannan abu. Allah baya so. Ka dinga ɗaga kai kana nuna kai kana ɗaga kafaɗa kai ka fi kowa. A'a, ka kwantar da kanka ƙasa. Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗaga ka sama. Kowa ya iya, kai ne baka iya ba. Kowa malami ne, kai ne almajiri mai neman ilimi. Kowa ya san daidai, kai ne kake koya. To idan ka tafi a wannan tsari, za ka sami duk abin da kake nema na alkhairan duniya da lahira. Saboda haka ba za mu tsawaita ba, godiya ne. Karatun baya buƙatan a ce komai. Wallahi Allah ya saka maka da alkhairi sai dai Muhammad Isladan Sadatu baki ɗaya. Allah ya bar mu tare. Allah ya sa abin da ake koyar mana ba wai mu ji shi kawai da kuma a'a, mu sa shi a cikin rayuwar mu kuma ya zamto mana practicing ɗinsa. Mu ma za mu ga dalilin da ya sa Muke alfahari da wannan tafiyan, wata rana mu za su ce alhamdulillah. Yanda muke alfahari da cewa su Sayyidi Aminu, su Maulana Sharif, Sayyidi Muhammad S. Ladan, su Sayyidi Ali Usman, wata rana ma wani zai kalle mu yayi farin ciki ya ce mu ma mentors ɗin shi ne. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya bar mana wannan tafiya na muna Ahlul Faida cikin soyayya, cikin haƙuri, cikin nishaɗi, cikin falala. Allah ya yaye mana dukkan damuwa. Allah ya ƙara mana soyayyar Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Allah ya ƙara musu lafiya, wanda suka tafi kuma Allah ya bi su da rahama, alfarman Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode.
Jazakumullahu anna kulla khair. Sayyidi Muhammad Al-Hadi, da kai wata magana sai ka tuna min da wani abu, ka ce har da ƙiyayyen ma. Wallahi Maulana, da a ce Yasin tana kashe Sadatu, ina ga da dattijo dai an daɗe da tafiya, saboda ina ga ba mai kaca ba har da mai zarto duka mun yi. Allah ya saka da musu da alkhairi, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sayyidi Muhammadu Amin, bismillah, ku ce mana wani abu.
Assalamu alaikum.